الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Shafin kasancewa ta almajiri da na shiga Facebook na ga yadda mutane daban-daban kowa yake harkarsa, kuma sai na ga ban da abin da ya wuce Alƙur'ani, ban da abin da ya wuce harkar karatun allo da muka taso.
Yahaya Muhammad Awwal. Mutane dai haka abokanmu suna tsokana ta da Gwani Yahaya. An haife ni a wani gari mai suna Bojuɗe a jihar Gombe, Najeriya. Kuma a nan aka haife ni, a nan na taso har na kai yadda na kai yanzu. Kuma a wajen mahaifina na tashi na fara karatun allo haka tun daga alif an baki har zuwa dai yanzu, sai kuma wasu gurare da muka je karatu waɗanda ba a rasa ba, wanda ba su da yawa. Yanzu haka kuma shekaru na 26, an haife ni 1996, shekarar da aka bawa Gombe State. To ina da iyali yanzu haka, na shekara ɗaya da kusan rabi da iyali, amma dai tukun har yanzu muna ta tsammanin Allah ya ba mu haihuwa. Sai dai kuma ƙanne da iyaye da sauran abokai da almajirai da ake tare da su, wanda duk muna tare da su yanzu. To wannan shafin kasancewa ta almajiri da na shiga Facebook na ga yadda mutane daban-daban kowa yake harkarsa. Akwai 'yan kasuwa, akwai 'yan siyasa, akwai kuma 'yan holewa haka kowa ya buɗe shafi, wani ya buɗe akawun ya yaɗa manufarsa. To sai na fahimci cewa Facebook wata dama ce ko wata kasuwa ce da kowa yake zuwa ya tallata hajarsa ko ya yaɗa abin da ya yarda da shi ko abin da yake so. To ni kuma sai na ga ban da abin da ya wuce Alƙur'ani, ban da abin da ya wuce harkar karatun allo da muka taso. Wannan ya ban dama na ga dacewar cewa ya dace mu buɗe wani shafi wanda zai zama santa ce ga 'yan uwa ahlul Qur'an daga ko'ina suke a duniya, za su iya bibiya su kalli junansu daga ko'ina suke. Wannan dalilin ya sa muka buɗe wannan shafin. To ina sanya karatun Alƙur'ani, tilawa Alƙur'ani ta gwanaye daban-daban, musamman na tsangaya. Tsangayar gwani wane, alaramma malam wane, ko an yi sauka a tsangayar malam wane, ko za a yi sauka, ko za a yi musaffa, ko an yi musaffa, ko kuma harji da wasu bayanat da suka shafi Alƙur'ani. Duk dai abin da ya shafi Ƙur'ani kowane iri ne muna sakawa akan wannan shafi. To bayan Facebook muna da Mu Koma Tsangaya a WhatsApp. Muna da group group na Mu Koma Tsangaya a WhatsApp, sannan kuma muna da shi a Telegram, sannan kuma muna da shi a TikTok. Amma waɗanda suka fi ƙarfi shine Mu Koma Tsangaya na Facebook, da kuma Mu Koma Tsangaya na WhatsApp, da kuma Mu Koma Tsangaya na TikTok. Waɗannan su suka fi ƙarfi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم. Almajirai masu tasowa, to ina ba da shawara ga 'yan uwana almajirai masu tasowa da cewa mu tsaya mu yi karatu sosai, mu nemi Alƙur'ani saboda Allah, kuma mu tsaya mu yi wa malamanmu biyayya da iyayenmu, mu nemi albarkarsu. To samun karatu daban, samun albarkacin karatu daban. Mutum ya tsaya ya samu Ƙur'ani da kyau da kyau, kuma ya tsaya wa malamansa biyayya da iyayensa, ya samu abin sosai. Wannan shine shawari na. Kuma in mutum ya samu wannan, to ba laifi abin da ya shafi ilimin zamani da kuma ilimi na addinin musulunci, sauran ulum, to ba laifi duk ɗan uwan almajiri in ya samu dama ya shiga ya wannan ilimin. Harkar kasuwanci, duk wata harka da ta samu ta ci gaban rayuwa, ina ba 'yan uwan almajirai shawara duk wanda ya samu dama ya shiga wannan harka, amma fa bayan ya samu Alƙur'ani yadda ya kamata.